Masu sauraron mu, kamar yadda aka sani, mun zo gabar da mukan tattauna matuƙa akan abin da zai shafi rayuwar mu sosai sosai da kuma rayuwa ta soyayya da mutanen da suke tare da mu. Abu na uku da za mu shiga akan waɗannan abubuwa wanda ake da buƙatar mace ta ɗabi'antu da su, domin idan ta kasance tana da irin wannan ɗabi'a, to la shakka za ta zama sarauniya, ƙasaitacciyar budurwa ko kuma ƙasaitacciyar mace a cikin zuciyar abin ƙaunarta, tun daga mataki na rayuwar soyayya har zuwa kan rayuwa ta aure, wanda kuma ake sa ran za a zama na lafiya. Bayan da mace ta zama mai tarbiyya, akwai kuma mace ta zama cewa abu na uku shine mace ta zama mai ƙoƙarin neman ilimin addini da na zamani, domin hakan zai sa ta ƙara karɓuwa a cikin zuciyar wanda yake santa, saboda maza suna son macen da za ta taimaka wajen bawa yaran da suka haifa ilimi da tarbiyya, musamman ilimin addini. Wannan la shakka haka yake, maza da yawa suna buƙatar cewar su auri macen da ta zama mai ƙoƙarin neman ilimin addini da na zamani, domin hakan zai sa ta ƙara karɓuwa a cikin zuciyarsa wanda yake wasu shi sannata. Saboda sharhin da masanan suka yi shine suka ce saboda maza da dama suna son macen da za ta taimaka wajen bawa yaran da suka haifa ilimi da tarbiyya, musamman ilimi irin na addini. Wannan shine abu na uku wanda yana da ɗan dogon bayani akan shi. Ban sani ba, Malam Abdullahi, ta ina za ka kalli wannan batu da masanan suka yi? Hakika a zamanin yanzu mata kusan sun fi kowa neman ilimi. Wannan shine gaskiyar batu. To amma ina gizo yake sakar? Kafin mu je na Malam Abdullahi, ya ka kalli wannan batu da masanan suka yi?
Eh to, gaskiya kamar yadda aka yi magana cewa wasu ɗabi'u ne ko wasu halaye da ya kamata mace ta kiyaye ta kuma kula da su a lokacin da take gudanar da soyayya. Na yi shimfiɗa a wancan mako da ya gabata kafin wannan da muka gudanar da shiri na musamman cewa akwai abu na zahiri, akwai na baɗini a soyayya, wanda mutane da yawa sun kira ni su ba ma su fahimci wannan ba da sai lokacin da muka yi bayani cewa akwai baɗini, akwai zahiri. To kamar ba dai zan maimaita duka ba, amma dai dan matashiya shine abu na zahiri, kamar yadda muka faɗa, shine abin da ido yake iya gani, wanda shine farkon abin da yake sa ɗan adam ya faɗa soyayya. Sura, siffa, diri, kala.
Kyau, kwalliya.
Duk shine yana cikin wannan ai.
Wanda ido yake gani.
Shine abin da ido zai gani. Siffa ai shine ya nuna yanayin tsarinta. Fara ce, baka ce, gajeriya ce, doguwa ce, mai kiba ce, siririya ce, duka ido ne ya gani ma wannan. So abin da idon ya gani sai ka ba zuciyarka, sai ta tantance da zuciya da ƙwaƙwalwa, sai kuma a karɓa kamar yadda muka yi bayani, ko kuma a juyar. To idan an karɓa din, kaga aikin zahiri a kai wannan. To abin da zai dorar da soyayyan a baɗini shine irin wannan, kuma musamman ma shine wannan mataki na ukun da ake ciki, shine maganar ƙoƙarin neman ilimin addini da kuma kyakkyawar tarbiyya. Kamar yadda ka taɓa faɗa ko ka sha faɗa cewa duk lalacewar namiji yana son ya samu macen da take da tarbiyya kuma yake da tabbaci akan cewa za ta taimaka wajen su haɗu su samar da zuriya wacce za ta zama abar alfahari a gare su da sauran al'umma. To wannan mafi yawanci gaskiya mata suna mantawa da shi, musamman a wannan lokacin, magana ta gaskiya. Kamar yadda ka faɗa cewa mutane da yawa sun sani iyayenmu na da ba su tara karatuttuka da yawa ba.
Wannan haka yake.
Amma sun samu albarkar ilimin, sun samu albarkar karatun, sun samu tarbiyya ta hanyar girmama na gaba da kuma girmama iyaye da girmama mazajensu da irin biyayya da ake.
Da shi Kanshi ilimin maza.
Kuma Kamal, wani abu da ni yake ci min tuwo a ƙwarya kuma yake sani jimami, yake sa na zubar da hawaye ko da a ce na zuci ne, shine yadda yanzu tun kafin a yi zaman auren ana lissafin cewa idan an sake ki me zaki. Wannan duk mutane sun sani yanzu. Mutane sun sani, mata da muke tare da su sun sani, iyayensu sun sani, kuma su iyayen nasu sun san ba haka aka yi musu tarbiyya ba. Saboda haka bayan ƙoƙarin neman ilimi, dole iyaye, mai kira ga iyaye, su ƙoƙari su ba 'ya'yansu tarbiyya irin yadda su iyayensu suka ba su. Idan za mu gaya wa kanmu gaskiya, Kai mahaifi da kake ji na yanzu, ke mahaifiya da kike ji na yanzu, kin san cewa yadda kike ba yarki tarbiyya ba haka mahaifiyarki ta baki ba. Ba haka aka baki ba. To in dai kina son ki taimaki rayuwarta ta zauna a gidan mijinta zama na gaskiya, zaman da ba za a rinka dawo miki irin abin da Bahaushe ke cewa an sai da akuya ta dawo tana cin danga ba.
akuya
Magana ta gaskiya, dole ki tsaya ki duba irin tarbiyyar da iyayenki suka yi miki. Kada ki ce ai zamani ne. Abin da zamani ya zo da shi mai kyau mu ɗauka, abin da ya zo da shi ba mai kyau ba mu watsar, mai fatali da shi, mu jefar da shi bayan bayan mu. Wannan shine magana ta gaskiya. Ana maganar soyayya, ana maganar gina rayuwar aure, amma a haka ka rinka duba makomarka da abin da zai faru nan gaba. Shine abin da samari suke duba, abin da maza suke duba. To inda matsalar take, Kamal, zaka samu yarinya ta sauke Qur'ani, ta haddace ma kila ko izin ta 40 a hadda ko 30 ko waye, bayan ta sauke, ka gane, ta yi Bulugul Maram, ta yi Minhaji, ta yi Askari, ta yi waye, ta yi waye, za ta jawo ma Bukari da Musulmi da duka duka, ka gane ko?
Kila ma ta rubuta. Daure ka da hadisi da aya.
Duka. Amma kuma bata samu tarbiyyar girmama namiji a wurin mahaifiyarta ba. Abin da ta sani kawai an je an biyo mata karatu, ta zo gida, an ka zo gidansu za ta yi ta tilawa, ka gane ko? Amma kuma in ka zo za ta baka kashi, ka gane? Saboda me? Saboda karatu daban, tarbiyya daban. To dole sai an haɗa karatu da tarbiyya.
Akan ce Karatu daban ma, ilimi daban.
Yawwa, to dole sai an haɗa, an yi ilimi sannan kuma an yi tarbiyya. Ki koya wa yarki, ko kuma ke ki sani tun yanzu, ki sani cewa billahi azimu na rantse, ta wani principal ɗin mu rantsuwarsa kenan, billahi azimu na rantse cewa kyanki ba zai cece ki ba a wurin mijinki.
Wannan shine gaskiyar magana.
Ko duk abin da aka lallaba aka yi aure, duk yadda aka lallaba aka yi aure, ki sani ni Abdullahi Doguwa na faɗa miki cewa kyanki ba zai cece ki ba a wurin mijinki.
In ke kika zana kanki kuwa.
Abin da zai cece ki a wurin mijinki su ne irin waɗannan kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye da muke lissafowa. Wannan shine magana ta gaskiya. Wani assignment da zan ba wa kowace mace da take tare da ni a nan shine, a unguwarku ko a garinku ko a kusa da ke, ke kin sani cewa akwai wacce ta fi ki kyau kuma an sako ta.
Tana nan tana yawo kuma ta kasa yin wani sabon auren. Yanda aure yanzu yake wahala.
Idan kyau ne yake sa a zauna da mace, ke kin san cewa akwai matan da har abada ba za a sake su ba.
Kuma an sako su.
Kuma an sako su, kuma suna nan an sako su suna zaman jego.
Bari na ƙara wata kalma ta 'yan siyasa, tana zaman depo.
Zaman depo ko ba ni ma kalmar ce ta ƙwace mu, jogogo ake cewa, ka gane ko?
Ana zaman kila wakala.
Kuma za ki kalli cewa akwai matar da bata kai ta kyau ba, kuma tana nan tana zaman gidan mijinta lafiya kalau.
hankali Kwanci. Kila mata kane ne yana so ya ƙara aure a biya kiwa ce ta
Ta mallake shi, ta yi kaza, ta yi kaza.
Ta san yanayin sigar zama da ɗan namiji ne, shine kawai.
Saboda haka kada kyanki ya ruɗe ki, kada tsayinki ya ruɗe ki, kada ƙibarki ta ruɗe ki, siririyarki ya ruɗe ki, ko da sauransu.
Kada asalinku na gida ko kuɗi ko tarihi ko wani abu.
Duk irin siffar da kike ji kina da shi ko dangantaka da kike da shi, za ki samu mace mai irin wannan, amma idan ba ta da kyakkyawan hali da yanayin kyautata zama da mijinta, za ki ga cewa an rabu.
Duk masu karewa
Kuma duk irin yadda kike ganin wata tana a matsayin kaskantacciya, a yadda ke za ki kalla a kaskanci irin namu na dan adam da mu muke kallo, ka gane ko? Ka san ai wanda ya fi kowa girma a wurin Allah shine wanda ya fi tsoron Allah, ka gane ko?
fi
To ke a kallon ki na dan adam, diya da zaki ga wancan na fita ba aji na bace, kaza kaza, ba tafi ma yar aikin gidana ba, amma tana nan tana zaune da mijinta, kuma zaman ibada take, lada ake rubuta mata. Saboda haka Lallai lallai na dire, ka gane ko?
Malam Abdullahi. In baka dire ba ma zan dire ka yanzu.
Yawwa, shimfiɗar nan duka akan wannan maudu'i da ake magana cewa lallai ne wajibi ne mace ta sani cewa daga cikin abin da yake zaunar da soyayyarta, yake tabbatar da zamantakewarta tsakaninta da mijinta, especially bayan aure. Yanzu zaki ta rufawa, ki kwalliya, ki barbaɗa hoda, Ki jan baki, ki jagira, ki sa eyelashes, ki sa eyeliner, ki Komai, ai miki fenti, ai panel beating, ai komai, yana rudarsa.
Ki jaƙeya, komai da komai.
Amma ki sani cewa abin da zai tabbatar da zaman ki shine irin waɗannan kyawun ɗabi'u kuma ki ilimi.
To ni ma abin da zai tabbatar da ci gaba da zama cikin studio nan yanzu shine leƙa teburin 'yan talla.
To, tabbatar da shi.
Yawa.
Ya ce da ruwan ciki ake sannan rijiya.
Yawa, ina ganin gwaran tabbatar da wannan, idan muka dawo sai mu dora a cikin wannan shiri, saboda kan na je ruwan cikin na wani ma ya gagara na rijiyar bai fito ba.
Gaskiya.
Likitan masoya ga Mustapha Mazika nema. Likita gana ko masoya. Likita gana ko masoya.
To masha Allah, barkanmu da dawowa daga teburin Malam Gamba Alƙali, inda muka karɓi wannan sako daga can sashin. Kaga a halin yanzu sai ruwan cikin zanar rijiyar. Malam Abdullahi, ina ganin bari dan taka maka birki anan a daidai wannan gabar da koma ga ita wadda take wakiliyar mata ce a wannan ɗaki namu na gabatar da shirye-shirye, take Nafisa kenan, domin mu ji irin fahimtar ta akan wannan a maudu'i, akan wannan sadara ta uku da masanan suka ce mace ta zama mai ƙoƙarin neman ilimi, musamman na addini da na zamani, domin hakan zai sa ta ƙara karɓuwa a zuciyar wanda yake santa. Masana suka ce saboda maza da dama, ko kuma ce dukkanin maza, suna son macen da za ta taimaka wajen bawa yaran da suka haifa ilimi da tarbiyya, musamman ilimin addini, wanda la shakka mata yanzu sun fi kowa neman ilimi, shine gaskiyar magana. Dan yanzu idan za a sauka idan za mu kalli na addinin ma yanzu, idan za a sauka a unguwarku, in aka ce mata 100 ne, to kila baka ga mazan ba su fi da 20 ba.
Ba na bokon ba, ba na addinin.
Shi ka karatun boko an ce wai rashin aure ne sa mata suke ko a baki na aka ji ba dai wurin da ɓangaren ki.
Wato likita, ilimi yana da kyau a ce kowane iri ne mace, a ce ko yaya ne dai ta taba shi, kuma a ce tana amfani da shi. Saboda zai zame mata kamar kawa ne ko wani ado a tattare da ita. Idan kika kasance yanzu mu ɗau ilimi na addini da shi kan shi ilimi na zamantakewa na zaman aure. A wannan lokacin zaka ga akwai, alhamdulillah, yanzu zaka ga akwai wuraren da ake budewa ake ba da ilimin muka irin wa'annan na zamantakewa.
Wanda suka danganci rayuwar aure.
To amma abin da yake faruwa shine zaka ga, ban sani ba, iyayen wani lokacin kunya ce take sawa su 'ya'yan ba a kai su irin wa'annan, ko kuma a tun kina zaune da yarinya ki koya mata irin wa'annan abubuwan. To iyaye suna kusan samun rauni a nan gurin na su nusar da yarsu kaza da kaza, ga yadda abu kaza yake, ga yadda abu kaza yake. Kin tura yarinyar ki islamiyya, ta je an koya mata Qur'ani da hadisi, amma kuma ba ta amfani da shi. Ta ina za ta samu inda amfanin abin yake? Shine ta inda kika dora ta. Ta je can ta karanto, to ke kuma anan sai ta ga practical a tare da ki. To ta nan gurin baki nuna mata ba. Kunya ta shiga Yawwa, kunya ta shiga tsakaninku da ita.
Kamar yadda Malam Bahaushe yakan ce kowane tsuntsu kukan gidansa yake.
So kuma idan ta zo, alhamdulillah, yanzu zaka ga wasu daga ciki idan kamar bikin su ya karatu, wasu iyayen suna ƙoƙari sosai zuwa tura su irin wa'annan makarantu da zaka ga an samu an wani, amma duk da haka dai gaskiya ba kamar kina zaune da aiki shekara da shekaru.
Wato a wannan makarantu ma fa da yake samawa a halin yanzu, rauni ne fa yake nunawa da gazawar iyaye. Shi yasa har aka fito da makarantu irin wa'annan.
Saboda ba sa iya su nusu, kuma duk wani abu da za a ba su a wannan lokacin ba kamar wanda kika bata bane, ba zai kai kamar wannan ba. Kuma yana da kyau a ce ilimi na boko ne, a'a, na gaba na ƙasa ma gaba ɗaya, yana da kyau a ce kin san me halin ƙasar ki take ciki, saboda ko da lokacin da ba ku zauna kuna zaman soyayya ba, a kun san me za ku tattauna tsakaninku. A'a, matsala kaza ce take faruwa yau, na san abin da yake faruwa a ciki saboda ina da ilimi, ko kuma ina jin labarukan abin da suke faruwa, zan iya wani sharhi akai. So kuma sannan uwa uba, 'ya'ya idan suka taso, kamar yadda su masanan suka ci, idan baki da ilimi na addini ko na rayuwa, ta ya zaki ɗora 'ya'yanki akai? Shi namiji ya fita ya baki da su. Shi fa kusan namiji a rayuwa yanzu zaka ga sai ta kai bango ne ake danganawa da shi, saboda shi ya fita. Ke ce zaki ɗora su akan turba mai kyau ko kuma mara kyau ko akasin haka. To baki da wannan ilimin kema, kin samu rauni ta nan gurin. To ya ilahi, ta ina za a samu sahihai ko ingantattun mutane? Kamar yadda muke ciki a wannan lokacin na yanzu, duk irin rashin wannan ne yake janyo matsaltsalu da mutuwa na yawancin aure da ake samu a yanzu, saboda ilimin kanshi shi na zamantakewa ma baki da shi, baki sanya ake ba. Kawai aure ne, na taso na ga ana yi, ni ma na yi, shi kenan.
Wato bari in dan tofa albarkacin baki na daidai wannan gaba kafin in ƙara koma ga shi Malam Abdullahi. Idan na fahimci wannan maudu'i da abin da yake nufi, A yi haƙuri, za a ɗan ji kalaman nasu ɗan yi wani bambara kwai yau, amma dai idan an ce da ana cin ɓaure ba a tauna cikinsa. Wasu abin sai ka ɗan kau da kai zaka fito da su domin a fahimci ka sosai sosai yadda ya kamata. Yanzu idan ka ɗauki kamar yadda muka faɗa, karatu daban, ilimi daban, ilimin zamantakewa ko a tarbiyya ta ma ita ma daban take. Ba wai cin fuska ba ne, kowa dukkaninmu nan ya san cewa iyayenmu da suka rayu a da, suka yi rayuwa aure, ka ji an ce an yi shekara 60 70 ba a tarbu ba. Nan ni da kamar Abdullahi, akwai mutumin da yake sauraron mu har saboda sauraron namu da yake ya kala ya kaddara yana son ganin mu, muka ji a unguwar Abdullahi yake, tsoho ne gaba ɗaya jikin shi ba wani bakin gashi. Matarsa kusan shekarar 50 ya ce ne ko 40 ne, na manta.
A shekararsa da aure ana magana shekara wajen 70.
Shekara 70 ko?
Kuma ba mamaki lokacin ma bai santa ba ma.
Ba ta taɓa yin yaji ba in ba na cin abinci ba.
Ta taɓa yaji ba sai dai na cin abinci.
To yanzu da
Wannan kam tana da kusanci da shi.
Yawwa, ya tara su yanzu ya kasa yin wani auren.
Dole.
Saboda bai san wanda zai aura irin wannan zaman da ita ba. To irin waɗannan matan da suke irin wannan rayuwar ta da shekara 40 baya, mace tana gidan miji ba tare da ko duk abin da in zuwa zai daka ta a turmi ba wanda zai ji, daga cikin ta sai cikin ta sai cikin gidansu, ba wanda zai ji wannan magana. A wannan lokacin, tare da girmamawa, iyayen wannan lokacin ba su sami ilimi kwatankwacin kwata na irin matan da suke samu a halin yanzu ba, amma suna da abin da suka samu shi, suna da tarbiyya cikakkiya irin ta addini da irin ta malam Bahaushe, wanda iyaye ne ake shigar da ita a jiki, a aikace take farawa. Ba wai zuwa in ka je makaranta shi malami kawai zai koya maka Qur'ani ne, zai koya maka hadisi, zai gaya maka abin da Allah ya ce, abin da Annabi ya ce. Wannan shine daidai, duk mun san wannan daidai ne. Amma tarbiyya ta rayuwa ta zamantakewa, wannan ana koyar ta ne practically a gida. Kuma duk abin da ka ga mace ta fito ta yi a waje, ko yaro namiji ya fito ya yi a waje, to hoton abin da ake a gidansu ne. Idan ka aure mace ta tana ta maka da hankali, to hoton irin rayuwar da babu ta take yi a gidansu kenan. Shi ta ga ana yi, saboda ka ta karɓi wannan abin a matsayin abu na daidai, ta fito tana yin shi. Yanzu akwai wani mutum da muke magana da shi, abin takaici da yake gaya mu kuma gaskiya ne. Yanzu iyaye sun dogara cewa kawai yarinya abin da ta ji ta koya a waje shine daidai. Idan aka zo aka ce daga ran da aka sa ranar yarinya, daga ran da aka sa ranar yarinya, an zo gunda na ce ai haƙuri da yadda za su kalaman nawa. Daga ran da aka sa ranar yarinya, daga ranar za a fara yi mata siye-siyen kayan mata, ana bata tana sha ko tana ci. An nuna mata cewa rayuwar auren kawai idan aka je wannan mu'amalar ta tsakanin mace da namiji ita ce gaba da komai a rayuwar aure, ita ce kawai rayuwar auren. Daga ran da aka sa ranar za a fara bata a dafo wancan, a haɗo wancan, a dafo wancan, a bata wancan, a jika wancan, a bata. Ana nuna mata cewa fa auren nan muhimmancin sa shine wannan mu'amalar taki take da mijinki. Ba a nuna mata cewa rayuwar da za ku yi ta zahiri, rayuwar da za ku yi ta zamantakewa ita ce kaso kusan 90 da wani abu akan waccan mu'amalar taki tsakaninki da namiji, ba ita ce mai muhimmanci ba. Amma yanzu iyaye mata duk an tafi a nan da an sa ranar yarinya to za a fara ai a tsimata, ai menene menene, ai tai. Daga nan kun kwance tunanin yarinya daga kan cewa za ta tafi wata rayuwa ta musamman, wata rayuwa wadda ya kamata a ce duk abin da ta koya a gidansu gagun da ba ta je ta zuba shi na zahiri. An ɗora ta akan cewa waccan rayuwar ita ce abin da za ta ɗabbaka a rayuwar gidan aurenta. Idan ba da wannan ba auren ba zai yi. Duk sauran abubuwan ana nuna mata cewar ba su da muhimmanci. Wanda kuma bisa ga ɗabi'a ta matanmu na yanzu, su suna ɗabi'antuwa da cewar in ka aure ni ko in kana so na, to fa ni kullum rasiba ce. Abin da ake cewa kullum ni kullum kawai kai ni za ka yi wa, ni karɓa kawai zan yi. Kin gane me nake nufi?
Eh, na kai sai dai kai mun, ni ba zan maka ba.
Yawa, kullum ni karɓa zan yi, ai ni ce karama, ni aka ce ka tareraya, ni aka ce ka ba kulawa, ni aka ce ka ji kaina, ni aka
Kin manta cewa shi ma fa yana son irin wayannan
Ba haka ba ne. Rayuwar aure a 50-50 ce da ake cewa 50-50 ce, ba ni gishiri ce in baka manda. Idan kina so a ki ji daɗin rayuwar aure, ki yi hali na gari. Abin da aka koya miki a makaranta na kowane irin ilimi, la shakka idan kika ɗauke shi a matsayin aiki zai taimake ki a rayuwar aure. Amma idan kika ce kin ɗauki wannan ne a matsayin makamin da zaki iya ɗaure mijinki da shi da hadisi da aya saboda ke ki samu kwanciyar hankali ko nutsuwa ko wani abu da zai faranta miki, to gaskiyar magana kina ruwa. Za a dawo kan magana da Abdullahi ya faɗa cewar kina takama da kyan, kina takama da dirin, kina takama da gidanku suna da kuɗi, kina takama da kuna da asali ko kuna da sarauta ko kuna duk wannan takamar tana nan, amma kina ganin za a ɗaga miki jankati a ce tashi ki koma gidan na kuma gidan da zai kuma ki sani daga ran da kika da gidanku kin zama kishiyar babaku. Shine gaskiyar magana. Daga ran da ki mace ta kashe aure ta koma gidansu, to daga ran ta zama kishiyar babata. Ya kamata ku san wannan. Farin cikin uwa da kwanciyar hankali da shine in ta miki aure ki je ki zauna.
Daga ran da kika dawo kin zama abin da sai dai ki ji ana ta kannanki su ake ta yi ake tarera Ke kin zama abar da kin zama kayan ma irin kayan wanki nan da ake ƙoƙarin a ga an watsar da su ba tare da an abin nan ba.
Rayuwa za ta canza.
Wannan dai wani abu ne wanda a ƙarƙashin wannan abu mace ta zama mai ƙoƙarin neman ilimin addini da na zamani, domin hakan zai sa ta ƙara karɓuwa zuciyar da take. Abu ne mai kyau ki nemi ilimi na addini da na zamani, domin hakan zai taimake ki wajen yin rayuwar aure. Shine manufar saki a makaranta. Ba ki nemi ilimi ba saboda ki ta rera karatu, saboda ki ta kawo fatawoyi. A'a, ki nemi ilimi domin ya taimake ki idan kin yi rayuwa aure ko idan kin zauna da saurayi kuna soyayya, ya gane cewar wannan tana da ɗabi'u da qualities da nagartar da idan na aure ta zan haihu, na yi, ya zan ce ne, na yi abin da addini na ce mun, na zaɓa wa 'ya'yana uwa ta gari, na zaɓa musu uwar da za ta zama alkhairi a tare da su, na zaɓa musu abin da zai zama rayuwarsu ta sami inganci.
Kuma ki janyo martaba da girma da kima na gidanku, saboda duk abin da kika je kika yi photocopy za a ce na gidanku.
Wannan shine gaskiyar magana. Saboda haka ki sani, in kina ganin wata fikikita, wata fekewa, wani zuwa a lafta miki fenti a fuska, ɓoye miki pampers da menene, duk shine abin da zai sa kina ganin wannan abin da ake nuna miki a waje ana ta firirita, ana ta rawa kafa da kin ce abu kaza.
Ba Wata ma aka ga iya ko girki ba, ko girki shayi wannan bata iya ba, amma ana can ana ta faman wannan. Allah da yake.
Amina Allah. Na ga Malam Abdullahi sai rubutu yake. Ban sani ba ko. Na ga yana magana sai rubutu yake. Na ɗaya, na biyu zuwa na bakwai. To me za ka ce ni?
To wato dai a kusan duk an zayyane bayani akan wannan, sai dai a ƙarƙashin wannan zan ɗan yi ko kwana ce ko kuma a ciki ne dai.
Ta kwana ba sai a mota ba.
Amma dai abu ne da yake da matuƙar mahimmanci mata su sani, kuma iyayensu, kamar yadda na faɗa, duk macen da ta haifi kamar ni, ka gane?
A doguwa inda mace ne kai yanzu kana da yaya biyar ko shida.
Kai doguwa.
Duk macen da ta haifi yarinyar da ta kai a aurar, ko kila ta aurar da ɗaya, biyu ko uku, ka gane ko? Gaskiya gaskiya idan bata zauna ta koya wa 'yarta tarbiyya da rayuwar zaman aure ba, ba ta yi mata adalci ba. Shine gaskiya.
Kai tsaye.
Saboda za ta tafi ta barta.
Possibly za ta iya mutuwa ta fata a duniya.
Iyaye, shine abin da ya fi faruwa. To idan ta tafi ta barta, matuƙar bata gina mata rayuwar zamantakewar ta da namiji ba a matsayin mijinta, gaskiya ta barta cikin matsala. Shine magana ta gaskiya. Saboda a lokacin da kika tafi ta zama uwar kanta. Ita ce uwa ma a wannan lokacin. Ita ya kamata ta ba wasu tarbiyya. To idan ya zama na cewa baki bata ba, to a wannan lokacin gaskiya, magana ta gaskiya, ta shiga garari a rayuwa. Ko dai ta zauna a rayuwar zaman auren mijin, in Allah ya yi ba za a rabu ba, ba daɗi.
Ba daɗi.
In kuma da rabuwa, ta je su rabu, ta sake zuwa su rabu, ta sake zuwa su rabu. Saboda me? Saboda halin koya ake yi, ba a koya mata batun farko. Ba tsinta ake ba, ba ruwa ba ne da za ka sai fiye wuta ka sha. Ka gane ko? A hankali ake shigarwa mutum cikin jikinsa, cikin zuciyarsa, ya ratsa jikinsa. Haka tarbiyya take, ba rana ɗaya ake ba da ita ba, ba turi ba ne, ba bluetooth ba, zanda ba, ba sha ba. Bayarwa ake ya shiga jiki a hankali. Yadda kasan ɗan adam yana girma a hankali, haka tarbiyya take girma. Saboda haka duk iyayenmu sun sani cewa tarbiyya da ilimi da aiki da shi, shi ya zaunar da rayuwarsu ta aure har izuwa yanzu tun daga da. Kamar za ka gani cewa da iyayenmu in za su ba da abu sai sun durkusa, sai sun yi amfani da hannu biyu za su ba wa mijinsu.
To bari in baka wata dariya da mamaki.
Ka gane?
Idan maza suna zaune a bakin layi da ni na san irin wannan lokacin, in kuna zaune, in kun kai ku uku, mace ta taho tun daga nesa za ta saka takalminta ta saka shi a hammata, ta koma gefe tana raɓewa ta wuce. Yanzu kai sai maka haka?
Duk ba wannan ba, ka kyala wannan, ka gane ko? Amma a ce ke da mijinki ya kamata a ce in ya baki abu ya zama zaki karɓa da respect da girmamawa, ki karɓa da hannu biyu. Wata ko da hannu ɗayan ne za ka ga akwai alamun girmamawa, amma wata kawai kamar irin ka ba sa'anka ko ƙawarki ko wani wanda irin ka raina ka wulaƙanta ɗin nan.
A tsaye.
Ka gane ko? Iyayenmu da sai an karɓa da hannu biyu, in za a bayar sai an bayar da hannu biyu, sai an durkusa, Sai an ce an gode.
Sai an ce an gode.
Abu kaɗan sai kaga an kaurara shi.
Ka gane ko? Idan za a yi magana kuma za a yi magana da girmamawa.
Magana soyayya, ana magana soyayya amma da girmamawa mana. Ka gane? Ana magana soyayya, gaya masa kalmomi masu taushi, masu daɗi, masu ratsa zuciya, masu sumar da zuciya. Amma me tare da girmamawa, lokacin da girmama shi ya zo ki girmama shi. Lokacin da ya miki abu gode. Lokacin da za ki karɓa, ki karɓa cikin karamci da mutunci. An gane? Irin wannan abubuwan su ne suke zaunar billahil azimu Kamal.
Malam Abdullahi ya shiga masallaci.
Duk abin da muke ƙoƙari. Idan kwanakin baka ce ana ta macalan cewa ana shiri akan mata ne kusan duka. Ka gane ko? Duk abin da muke ƙoƙari Allah ya sani shine a samu kyakkyawan gyara da maslaha a zamantakewa.
Shine babban burin.
Kuma ni ina neman Allah ya ban lada akan haka.
Ya ba mu daidai ba.
To ina ganin dire
Saboda haka a takaicen takaicewa shine da matan da mazan da iyayen matan da iyayen mazan da kowa da kowa mu sani cewa kada kyau ko siffa ko diri ya ruɗe ki, kada kyau ko siffa ko diri ya ruɗe ka namiji wajen neman mace.
da mazan
Kai a matsayinka na yaya, kada ka gina kanwarka kullum kana ziga ta cewa ai ke first class ce, ke kyakkyawa ce, ke kaza, ke kaza, ke kaza. Ba kai mata nasiha akan maganar neman ilimi, aiki da shi, girmama mutane, kyakkyawar mu'amala. Ke a matsayinki na uwa, kada ki damu da kullun ya za a iya ki tafi yar kishi yake kyau ko yar kawai ki kyau ko yar kaza. Ka san yanzu ana wannan gasar, ana wannan abun. Tun yarinya tana karama dama sunanta yar kwalliya. Tun tana karama kwalliya kawai ita kullun kullun abin da take so shine yarta ta fita fes. Abu ne mai kyau, amma kullun ita akan wannan abin take tunani, saboda za idan ta girma za a ja kilas, za a ja maza, Ka gane ko?
za ta janyo mutane.
To kullun ki tunanin cewa ya za a yi yarki ta zama mai kima, mai daraja, mai mutunci, mai ilimin addini da na zamani, zai taimake ta a rayuwa ko da ba kenan.
Wai aka ce ba yawan rumfuna ba ne ba kasuwa.
To ina ganin a bari mu bar datse wannan abin iya haka, don idan muka ci gaba tafiya ba zai kare ba har lokacin na mai abin nan, kuma akwai buƙatar ba jama'a dama domin su shigo su masu ba da gudunmawa su. Bari mu wato gayyato Abdul Bros a cikin wakasa mai taken bayanin su. Idan muka dawo insha Allah za mu ba ku dama kai tsaye domin shigowa cikin wannan shiri kuma da gudunmuwar ku. Ku dakace mu.
Na gane bayanin su ya fi kama da dukan gumba, dukkanin mai yin so sakamako biyu zai karɓa. Da fara na yau nazari sai daga bayan alkinta, da baki amana kimin da karanta.